Thumma yufrigu al-ma'a ala sabbabatayhi, sannan sai ya zuba ruwa ala sabbabatayhi a bisa 'yan yatsun shi na nune, wa ibhamaihi da manyan 'yan yatsun shi, sai ya jika su haka.
Na'am.
Wa in sha, in ya so ma, ga masa zalika, ya durmiya wannan 'yan yatsun filmai a cikin ruwan, ya haɗa ya durmiya a ruwan kaman kwanan buɗaɗɗe ne, ko kuma ya rage ruwan sai ya jika su wa'annan kan 'yan yatsu guda huɗu ɗin, manyan 'yan yatsu da 'yan yatsun nune na hannun hagu da na hannun dama.
Na'am. Na'am.
Idan ya yi haka, sun mai yamsahu udhunaihi, sannan sai ya shafi kunnuwan shi, zahirahuma wa batinahuma, cikinsu da bayansu. Kaga ya sa ɗan yatsan nuni a cikin kunnen, babban ɗan yatsa yana bayan kunnen, idan ya murza ya tafi da su, kaga sun shafu gaba ɗaya. Kuma shi shafa ba a son maimaitawa, inda ka shafa so ɗaya, inda bai samu shafan ba ma ko inda bai samu ruwa ba ma ba matsala. Wata musahul mar'atu, mace ma za ta yi shafa ɗin kama zakarna, kamar yadda muka ambaci yadda namiji zai shafa, haka ita ma mace za ta yi shafa. Sai dai in ka lura, mace da namiji a wajen kai suna da bambanci. Kaga mafi yawa mace ta fi namiji gashi, kuma mace ita ce take kitso, take irin su zane, take da sauransu.
Na'am. Na'am.
To shine ya ce wata musau ala dalalaiha, za ta yi shafa akan ainihin zanenta, irin wannan tufkan gashi da ake yi ɗin nan, idan ta zo za ta yi shafa a kai, ba dole sai ta warware ba. Wala tamsau alal wiqayati, amma ba za ta yi shafa akan kallabi ba. Za ta yi shafa akan ainihin kitso da ta yi, amma in tana da kallabi ba za ta yi shafa akan wannan kallabi din ba. Ina jin mun san kallabi ai. Yawwa, mata suna cewa dan kwali ko? Yawwa, kamar matan Kanuri kuma za a ga suna sa wani abu kamar da roba a jiki wanda zai kama kan me sunan shi ma?
A gurin gonan sun rigan gashi.
Rigan gashi. Amma ni da Kanuri na san sunan shi, yanzu ne na manta. Da ai tsofin matan Kanuri za ga yawanci suna da wannan abin suna daurawa.
Oh, wannan ban san abin da ba a riga.
Da ni ne na san sunan da ake Akwai, har yanzu yana da suna da Yawwa, eh, sai a saka shi, yawwa.
Har yanzu ba ku tsohon suke a gaba mai gashi.
Wasu kuma suna sa mandil, kamar mata an sun je Maka sun dawo suna sa mandil, duk dai yana amsa sunan wiƙaya. Shi wiƙaya duk abin da zai kiyaye gashi daga ƙura da sauransu sunan shi wiƙaya. Da Hausa a yamma za ka ji suna cewar kallabi, a nan suna cewar ɗan kwali, wasu kuma mandil wannan na ainihin rufe kai, wasu kuma irin wannan wanda zai kama gashi ɗin.
Na'am.
To duk dai wiƙaya ba za ta yi shafa a kai ba, tunda ai kaga ya rufe tsakanin hannun da gashin.
Na'am.
Wato dikilu yadaiha min tahti iqasi sha'riha, haka nan idan ta zo juyo da shafan kai, za ta sanya ‘yan yatsu hannayenta min tahti ta ƙarƙashin iqasi kitson sha'riha, gashin nata, fil ruju yadaiha, cikin juyo da hannayenta, fil masi, cikin shafan. Idan ta shafa ta tafi, ya ga gashin nata zai kwanta baya, to in ta zo ainihin dawowa da shafan kai, ba ta saman gashin ba, ta ƙarƙashi za ta sa ta dawo, saboda gashin gaba ɗaya wajibi ne a shafe shi.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan dole ne a sanar da mata, dan wasu in sun shafa haka nan za su dawo da shi. To ita mace in ta tafi da shi, dole ta sa hannunta ta ƙarƙashi saboda ta shafi gashin gaba ɗaya wajen dawowa ɗin.
Wasu matan kuma haka suke yin kawai.
Eh, to kaga wannan ai wani ɓangare kenan. Kaga sun shafi wani ɓangare, ba su shafi wani ɓangare ba. Kaga in za a bi ka'idan Malikiya, wannan shafa bai yi ba.
Na'am.
Sai dai ko a jingina su, tunda akwai mazahib wanda suka ce in an shafi wani ɓangaren kai yayi shikenan. Amma dai ala ayyi halin wajibi ne a sanar da su cewa shafan kai din gaba ɗaya. Wa masu bi kulli rasi yake cewa a cikin Ƙurɗabi ko sai ya ce li malikin lali jami'in nasi.
Na'am.
Imam Malik ya yi sa wannan baɗin na ainihin dukan kai ne.
Na'am.
Ya ce sun mai ya gasilu rijilaihi, sannan sai wanke kafafuwan shi, ya subbul ma, in ya zo wanke kafan zai zuba ruwa biyadihi yumna, da hannun shi na dama, ala rijlihi yumna, akan kafan shi na dama, waya a rukuwa, sai ya riƙa cuɗa kafan biyadihi yusra, da hannun shi na hagu, hannun hagu mai cuɗawa, hannun dama mai zuba ruwa, qalilan qalilan, yana zubawa kaɗan kaɗan, yu'ibuha, har ya game kafan bizalika da wannan zuba ruwan. Kaga shi kafa ba kaman sauran jiki ba ne, yana da faso, yana da kaushi, yana da kaza. Saboda haka ya ce ka riƙa zubawa a hankali a hankali har ka tabbatar da kafan ya game da ruwa gaba ɗaya. Shi ma dai salasan, ka wanke shi so uku a wannan tsarin. Wa in sha'a, in ya so, khallala asabi'ahu, Zai tsetsefe ‘yan yatsun kafan fi zalika cikin wannan wankewan. In ya zo wanke kafan zai tsetsefe ‘yan yatsun kafa. Kaga nan da ya ce wa in sha yana nufin tsetsefe ‘yan yatsun kafa ba wajibi ba ne, in ya tsetsefe ya kyauta. Wa in taraka, amma ya bar tsetsefewan, fala haraja, babu wani laifi. Amma wa takalilu atyabu, tsetsefewan shi yafi ainihin daɗi lin nafsi ga rai, ma'ana shine rai zai fi kwanciya akan in ka bari baka tsefe ba za ka riƙa tunanin kaman ka bar lum'a. Wai aruku aqibaihi, kuma zai cuɗa dunduniyar shi, wa urqubaihi, da agaran shi. Dukka ka san kafa yana da gurare wanda kowanne yana da suna, akwai akmas, akwai kadam, akwai aqibu, akwai urqub, akwai ainihin ka'ab. Kowanne kuma ainihin yana da irin nashi rawan da zai taka alwala. Kaga yanzu a nan wajen dunduniya ya ce ka cuccuɗa shi, wa urqubai, da agaran shi. Kaga agara shi ma gurin naɗe naɗe ne wanda in baka cuccuɗa ba ruwa ba zai ratsa ba, ya ce ka cuccuɗa shi. Wa ma la yakadu yudakhilul ma'a, haka nan duk inda baya kusanta ruwa ya shige shi bi sur'atin da sauri, duk inda ka zuba ruwa, ruwa zai bi ta kai, kaga wani guri ruwa bai samu ba, to mutum ya mai da hankali ya cuɗa shi. Fa innahu, domin cewa haka ne ko? Yawwa, bi sur'atin min jasawatin shine na ainihin kaushi au shuquqin ko faso. Kaga a kafa akwai kaushi, akwai faso. Kaushi shine a saman kafa ko, faso kuma shine a gefen kafa ne yake daddarewa. To wayannan guraren duk mutum ya bibiya ya wanke. Fal yubalik, ya isa matuƙa, bil arki, da cudawa, ma sabbil ma'i, tare da zuba ruwa, biye da hannun shi yana zubawa yana cudawan, kan fason ne, kan kaushin ne, in agaran ne, in ma ainihin kaf din ne, idon kafa, duk da ya riƙa cudawa yana zuba ruwa yana cudawa har ya tabbatar da ruwa ya jika gun. Fa innahu, domin cewa shi yadda lamarin yake, ja al-asar, hadisi ya zo cewa wailul lil aqabi minan nar, azaba ya tabbata ga wasu dunduniyoyi, minan nari, azaban na wuta. Wa aqibu shay'i, dunduniyan abu kuwa, darafu shine gefen shi, wa akiru, da ƙarshen shi. Saboda haka kaga shi ma mutum dunduniyarsa ko aqibun shi shine ainihin ƙarshen shi wajen kafan shi. Saboda haka ya kula sosai wajen ainihin wanke kafa. Summa na
Tarafu da akhir da akwai bambanci tsakani?
Ɗaraf da me?
Tarafu da akhiru.
A'a, ɗarafu gefen shi, akiru ƙarshen shi. Gefen ƙarshe. Ai kowane abu yana da gefen farko, yana da gefen ƙarshe. Yanzu misali gefen farko ai kai ne, daga kai zai faro, gefen ƙarshe kuma shine ƙasa. Tarafuhu wa akiruhu, gefen shi kuma ƙarshen shi shine aqibu. In an ce aqibun abu shine gefen shi, ƙarshen shi. Yau an ka ajiye abun, to ƙarshen gefen na ƙarshen to shine ainihin aqibu na shi. Aha. Summa yaf'alu bil yusra, sannan sai aikata da kafan hagu misla zalika, kwatankwacin wannan kamar yadda ya na kafan dama. Walaysa tajdidu ghasli aba'ihi ko tahdidu ko walaysa tahdidu ghasli aba'ihi salasan salasan bi amrin la yujzu dunahu. Kuma iyakance wanke gaɓoɓuwan shi da uku uku ɗin nan bai zamo wani al'amari wanda la yujzi dunahu, koma bayan shi ba zai isar ba, ma'ana ƙasa da shi ba zai isar ba, ba haka ba ne. Ba cewa wai dole kai uku, in baka yi uku ba biyu ba, walakin nan sai dai aksaru ma yaf'alu shine mafi yawan abin da ake aikata, musamman musulmi malamai mafi yawan aikatawa da suke so uku uku suke wankewa. Wa man kana yuju bi aqalla min zalika, wanda ya kasance zai iya game kafan nashi da ƙasa ko zai iya game ainihin gaɓoɓin da ƙasa da uku, ajza'ahu, ya isar mishi. Idza ahkama zalika, amma fa idan ya kyautata wankewan, don wani sai a na ukun ne ma zaka ga yawon ku gaba ɗaya. Walaysa kullun nasi fi ihkami zalika sawa, ya ce kuma amma fa karkula ba dukkan mutane ne suka zamo daidai wajen kyautata wankewan ba. Wani a wankewan farko ma za ga rabi zai wanke, a na biyu ma ba zai wanku, sai a na ukun zai wanku. Kaga a na ukun ya cika wajibi, sannan ainihin in ma zai mustahabi. Saboda haka mutum yayi uku din shi yafi akan yayi ƙasa da uku ɗin. Sai dai kuma yayi ƙasa da uku ko ɗan ne ma, inda ya tabbatar da ya game shi kenan wankewan shi yayi. Wa qad qala rasulullah, haqiqa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tawadda'a, duk mutumin da yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalan shi, summa rafa tarfahu, sannan ya daga magyabtun shi, ila sama'i, zuwa sama, Faƙala ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu kaɗai ta kan shi, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, na shaida, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammad, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, manzon Allah ne. Futihat lahu abwabul jannati samaniya, za a buɗe mar kofofin aljanna guda takwas ɗin nan, yadkhulu min ayya sha'a, zai shiga ta kowace ƙofa yake so. Wa qad istahabba ba'dul ulama, haƙiƙa wani daga cikin malamai ya so, ma'ana ya ce mustahabi ne, an ya kula bi isril wudu, mutum ya faɗi a gurbin alwala ya ce Allahumma, ya Allah, ij'alni, ka sanya ni, min tawwabin, a cikin bayinka masu yawan tuba, waj'alni, ka sanya ni, min almutatahhirin, a cikin bayinka masu tsarkaka kuma masu neman tsarkaka.
Na'am. Na'am.
Wa yajibu alaihi, yana wajaba akan mutum an yi amala, ya aikata amalar wudu'i, aikin alwalan, ihtisaban lillahi, dan tsururin lada ga Allah, ya aikata aikin alwalan shi tsantsa dan Allah ta'ala madaukakin sarki, lima amarahu bihi, ga abin da Allah ya umurce shi da shi, dan Allah ne ya yayi alwalan saboda Allah ne yayi umurnin mutum yayi alwala, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum zuwa ƙarshe, to yayi dan bin wannan umurnin. Kuma yarju taqabbulahu, yayi kaunan karbuwan wannan alwalan ga Ubangiji, Allah ya karɓa, wa sawabahu, kuma yayi kaunan ainihin sakamako na Ubangiji, wa tathhirahu, yayi kaunan tsarkakewan Ubangiji, min zunubi, daga zunubi, bihi, da shi, ma'ana Allah ya tsarkake shi daga zunubai, bihi, da wannan alwalan, kamar yadda ya zo a hadisai cewa duk mutumin da ya zo yin alwala za a gani ya wanke gaba kaza, zunuban da ya ɗauka na wannan gaban gaba ɗaya za su zube, to yayi kaunan samun wannan tsarkakewa. Wa yushiru nafsahu, ko mutum ya sanar da kanshi, anna zalika, cewa wannan alwalan da yake ta ahubun, yana tattali ne, wa tanazzufun, yana ainihin tsabtatuwa ne, limuna jati rabbi, domin zai gana da Ubangiji shi, yana shiri ne, yana tsabta dan zai gana da Ubangiji. Ai ko sarkin garin ku ne ce yana son ka gana da shi, ai kaga dole za ka yi shiri. To wannan alwalan yayi ainihin kuduri a ran shi cewa yana shiri ne dan zai gana da Ubangiji, tunda al-musalli yunaji rabbahu.
Na'am.
Wal wuqufi bayna yadayhi, kuma yana shiri ne, yana ainihin tsafta dan zai tsaya gaban ubangijin shi, li ada'i fara'idihi, domin ya ba da farillai da Ubangiji ya farlanta kan shi. Wal kudu'i lahu bir ruku'i, haka nan idan ya zo yana sallah din, ya kudure a zuciyar shi, ya sanar da kanshi, ya sanar da ran shi cewa wannan ruku'un da yake yi yana yi ne dan kaskantar da kai lahu, ga Ubangiji, bir ruku'i, da wannan ruku'un, wasu sujudi, da wannan sujadan, duk yana yi ne yana kaskantar da kanshi ga Ubangiji shi, yana nuna shi kaskantacce ne, Allah shine maɗaukaki.
Na'am.
Fa ya amalu ala yaqinin bizalika, kuma ya aiki a bisa yaqini bizalika, da wannan din kar ya shakku, wata hafuzin, kuma da kiyayewa fi a ciki, fa inna tamama kulli amalin bi husni niyyati fi, saboda cikan kowane aiki da kyakkyawan niyya ne a cikin shi.
Alhamdulillah.
Mutanen sai babun fil ghusl. Aha.
Aƙibu wani ina kamar.